الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau 2 ga watan Muharram ko, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1440 da nawa da huɗu kenan, wanda zai daidai da 1 ga wata ko 2 ko 30, 31 ga watan 7, miladiya 2022. A yau kamata ya a ce za mu karanta Muwaɗɗa, amma duba da ban ji daɗi ba kuma ban samu na duba karatun ba, maimakon a daga karatun, za mu dan tunatar da 'yan uwa akan wasu abubuwa wanda yake yana da muhimmanci. Wannan karatun da za mu yi ya kamata a ce muhadara ce ko kuma a ce nadawa, amma menene taken wannan karatun? Shine manhaji ko kuma tafarki na magabata wajen hukunci akan wani. Abin da nake nufi da wannan, idan magana ya same ka akan dan uwanka musulmi, wani mataki ya kamata ka ɗauka? Ya za ka lura da labarin? Rashin sanin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tarwatsa kan al'umma musulmi, yana ɗaya daga cikin abin da yake rusa gidajenmu, ya rusa alaka tsakanin mutum da abokinsa, ya rusa alaka tsakanin mutum da iyayensa, ya rusa alaka tsakanin mutum da mai gidansa, saboda jita-jita bala'in abu ne. Ba ma a ce wai mai shi bai faɗa abun, a ya faɗan ma, yaɗa shin kanshi ya fi asalin wanda ya magana musiba. To saboda haka, idan da a ce musulmi ya san musiban da yake ciki da irin hatsarin da yake ciki, zai kame kansa. Ya isa ma ka lura kawai cewa idan abin da ka yada akan dan uwanka, ka ga halin da ya shiga ciki ko yanda aka yi masa, ka ɗauka akan cewa kai ne in aka yada haka akan ka, za ka ji daɗi? Sannan yadda mutane suke saurin yada jita-jita, ba sa yada alkhairi haka, ba sa yada alkhairi haka. To saboda haka yana da kyau mu san irin waɗannan ka'idodin saboda mu amfani kanmu da shi kuma mu tsira saboda irin hatsarin da ake shiga ciki. To na farko, malamai sun ba da ka'idodi, general ka'idodi akan hukunci akan ɗan uwanka musulmi, musamman ɗan uwanka wanda kuke tare, akidan ku tare, komin ku tare. Labari ya zo ya same ka ce wani ɗin nan ya ce kaza, ko wani ya faɗi kaza, ko wani ya aikata abu kaza. Ka duba abin da yake faruwa a Facebook. Da za a doki wani hoto ma in ana so a ɓata Manga saboda ya tsaya yana neman abun nan House of Assembly, a lokacin ne galibi masu yada barna suke amfani da shi. Wani ɗan takara, ko wani wanda yake neman aure, ko wani wanda ake ga zai ci gaba yana tare da wani. To a lokacin ne masu yada barna suke ƙoƙari. Kamata yau a ce yadda muke ɗin nan, abu ya zo ya same mu, labari akan Manga, labari akan Afi, labari akan wani ɗaya daga cikinmu, mu bai dace a ji maganan nan a bakinmu ba, balle har a ga mun yi sharing ko mun yi tagging wani a ciki. Ya kamata mu za mu zama defender akan wannan labari tukunna. Idan abun ya tabbata kuma, mu dai ba za mu yada ba, za mu zamanto masu nema masa uzuri saboda rashin sanin ma yanda abun ya faru. To don haka, daga cikin ka'idodin da malamai suka aje idan labari ya same ka game da dan uwanka musulmi, na farko, ka zama ka sifantu da alkhawf min Allah azza wa jalla inda al-kalam fil akharin. Ka zama mai tsoron Allah wajen magana akan wani. Ya za ka zama mai tsoron Allah? Lokacin da aka ce maka wani ya yi abu kaza ko ya faɗi abu kaza, a san da fa za ka je ka ba da wannan labari, kana da yakinin in Allah ya tada kai gobe kiyama za ka shaida cewa ka san haka abun ya faru. Idan fa baka da yakini akan an ce ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Ya ishi, isman, ya ishi kowane ɗan adam zunubi shine ya faɗi duk abin da ya ji. Duk abin da ka ji, kai ma za ka je ka ba da labarinsa. Ko da gaskiya ne, annabi ya ce ya ishe ka zunubi ka je ka labarta duk abin da ka ji labarinsa.
Saboda haka sai ka zamanto mai tsoron Allah kafin ka iya kare kanka. Na biyu, abun da ake so idan labari ya same ka akan mutum, komai munin labarin, a ce maka wane ya yi abu kaza, ko ana tuhuman wane da abu kaza, ka gabatar masa da kyakkyawan zato. Ka ce, na tabbata Manga mutumin kirki ne, na tabbata Alhaji Yusuf mutumin kirki ne. Duk yanda aka yi akwai dai abun da ya faru, amma har yanzu ni ban yarda zai yi wannan abun ba. Haka ake so. Akwai abun da da an gaya ma wane zai yayi, za ka iya rantsewa bai yi ba, ko ba za ka yi kafara ba, saboda kana ga na farko ba ɗabi'arsa ba ne, na biyu ba halinsa ba ne, na uku abun ma bai dace da shi ba. Yaya za a yi wannan abun ya kasance? To kai in ka kyautata zato da shi, ko da ya aikata abun, kai baka da laifi. Amma fa idan baka kyautata zato da shi ba, sai ka faɗa kuma yayi karo da bai yi abun ba, ka yi laifi. In ka yada ko da yayin ma, ka yi laifi. To wannan ka'ida kenan na biyu. Ka'ida na uku, alkalamu fi nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin wa insaf. Magana akan mutane wajibi ne ya zamanto da ilimi, ma'ana ka san abun haka yake, babu shakka, kana da yakini a gaban ka ya faru, kana da source na information, tabbas haka ya faru. Ya zamanto kuma da adalci, ba za ka kara ba, ba za ka rage ba, ba wai kuma wani kiyayya ne zai sa ka faɗi wannan abun ba, da adalci. Ka'ida na huɗu, al'adalu fi meza fi maza fi wasfil akharin. Ka yi adalci wajen sanda za ka siffanta abun da ya faru. Ka san wani idan ya zo zai siffanta abun ma sai ya kara saboda abun ya yi muni. Ka'ida na gaba da wannan, al'ibratu bi kasratil fada'ili. Idan labarin ya same ka bayan ka kyautata zato da shi, ka yi adalci, ka yi haƙuri, sai abun ya tabbata cewa to wanda kake karewan fa abun ya faru da shi, za ka jefar da shi? Sai ka lura a rayuwarsa wanne ya fi rinjaya, aikinsa na alkhairi ya fi rinjaya ko aikin sharri? Ai abun da ya sa ka kare shi din saboda rayuwarsa gaba ɗaya mutumin kirki ne. Ashe yanzu wata jarabawa ce ta zo ta same shi ya fada wannan laifin nan guda ɗaya, Allah da ya halicce shi ma bai yarda shi ba, balle kai. Dan Allah ma bai yarda shi ba, kuma bai fitar da shi a cikin musulunci ba, bai fitar da shi a kasancewarsa mumini ba, don baya daga cikin sharadi ya zama to mumini baya laifi. Mumini zai yi laifi, amma bai dawama a kai, zai tuba. So kai sai ka lura, irin shi ne Imamu Zahabi yake cewa irin waɗannan mutane su ne aikin zunubinsu ya nice a cikin aikin ladan, a cikin tekun aikin ladansu. In an zo sai a nemi ga aikin alkhairansa tirim, babu ya samu laifi ɗaya. To wannan laifin alkhairan nasa ya shafe mana laifin, ba tare da za mu yi koyi da shi a kai ba, ba tare da za mu ƙyale shi ba, amma ba za mu jefar da shi mu tozar da shi don laifi guda ɗaya ba. Ka tuna alkhairan da yake maka. Wannan idan za mu yi ko tsakaninmu da iyalanmu ko tsakaninmu da abokananmu. Abokinka ne yau kuka bata, sai bata mara ya zage ka, shekara nawa kuka bai taba zagin ka ba, amma shine idan ya tafi, idan kai tafiya baka gari, ba wanda zai tsaya maka kan iyalanka da 'ya'yanka kamar shi. Zai kai yara makaranta, wane ba lafiya zai kai su, don wani damuwa shine matsala ce, ko baka turo kuɗi ba zai nemo kuɗi ya sayi abinci ya kai gida. Sai yau aka samu saɓani sai ya zage ka, sai ka ce ka jefar da shi. Baka lura da wannan ka'idan ba, saboda kun kai shekara 20, 30, kila kun kai wasan kasa, ba abin da ya taba hada ku. Amma yanzu wata guguwa ta sharri ya zo, ko ta siyasa ko ta wani abu dai wanda ya hada ku, sai ka ce kai da shi babu, kana ganin sa ma kaman arne. To kaga kwata-kwata wannan baka yi amfani da ka'ida na musulunci wanda ya dace ba. Bayan wannan, ana so kuma a duba ka yi adalci wajen fifiko tsakanin mutane. Idan misali ka ce na fifita wannan, dalilin me yasa ka fifita shi? Mu ɗauki misalin halin da muke ciki yanzu, a ce ga 'yan takara sun sai guda biyu. To ka yi adalci wajen fifiko, kar ka yi son ra'ayi, ka yi tsakani da Allah, da Allah zai tambaye ka me yasa ka fifita Manga akan wani. A Manga nawa ne, A manga ɗalibin ilimi ne, manga yana kyautata masa zato, manga ga halin da yake da shi, manga tun bai tsaya siyasa ba, gashi, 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 kai value nasa. Idan ka zo da wannan, wannan ba zai tsaya kusa da shi ba. Misali, kaga wannan ka fita akan asali na adalci ba tare da son zuciya ba. To wannan ana so duk sanda za ka yi fifiko ko tsakanin matanka ko 'ya'yanka, me yasa ka fifita wane akan wane? Jafar ɗanka ne, Yasir ɗanka ne, amma muna ganin ka fi jawo Yasir kusa da kai misali. Me ya faru? Ina so in encouraging Jafar shi ma ya zama kamar shi. Yasir ya kaza, Yasir ya kaza, Yasir ya kaza. Ganin wannan zai shiga sahunsa ba don ba na son sa ba. Misali, haka ma matanka, wannan tana kula da kai, tana kula da iyayenka, tana jin magananka. Duk sanda kana diri in ka bata, bata iya daga murya, kuma tana iya baka haƙuri. Sai zamanto ta fi shigar ranka fiye da wanda take raka ka da waƙa zuwa kofan gida, wadda kana magana dai nata biyu, tana ma izgili in ka jawo mata hadisi ko aya. To sai ya zamanto ka fi amintuwa da wannan saboda su gane cewa ga abun da ya sa kai valuing wannan. Kila wajen kyau da daraja ma sun fi wannan din, sun fi ta kyau wajen halitta na mace, sun fi ta daraja yar wane ne, sun fi ta dukiya yar wane ne, kila sun fi ta ilimi ma, amma wannan ta fi su mu'amala mai kyau, irin abin da hankalin miji zai kwanta. To kaga wannan kayi adalci wajen mufadala. Amma idan adalcinka kawai ka fifita wannan saboda wannan yar talaka ce, wannan yar mai kuɗi ce, kaga nan baka yi adalci ba. To bayan wannan, menene manhaji ingantacce wajen yadda zaka so mutum kuma ka ki mutum? Dalilin me zaka ki mutum? Dalilin me zaka so mutum? Duk wannan yana daga cikin abubuwan da za mu dan tattaba. Sai abu na biyu, ka'idodi generally ga mutumin da suka ya same ka akan wani. Ana nan tare sai aka ce wani ɗin nan ba mutumin kirki ba ne. Yanzu suka ne ko ba suka ba? Suka ne. Kila kuma kana tare da shi, ko kuma mai shi yana so ya kusance ka, sai tuntuni aka kawo ma suka, ko kuma ka fita ka ga 'yar gidan wane kana so, sai ka aika tambaya maka, wani sai ya tura maka, ba kamar neme shi shawara ba, sai ya ce da kai wannan yarinya 'yar banza ce, ba mutumiyar kirki ba ce. Bai kamata ka hau wannan kawai kai tsaye ka jefar da ita ba. Kila ya neme ta ne ba ta ansa masa ba. Kila akwai illa tsakanin gidansu, wanda wannan kai ma an duba kila a gidanku akwai gidan da kuke gaba da su. To sai ka lura da wannan idan labari ya same ka. To daga ciki abin da za a yi magana akan wannan shine akwai tsawatarwa game da yada jita-jita akan mutum, yadda shari'a ya tsawatar da mu. Abu na biyu, ka'idan da za mu lura wajen idan labari ya same ka game da mutum wanda sukansa aka yi, shine sai mu duba halin mutumin da aka soke shi da gaske, ya cancanci wannan sukan ko bai cancanta ba. Bayan mun ji wannan, mun duba halin mai shi, sai mu yi at-tathabbutu min al-akhbari, sai mu nemi me? Mu nemi tabbacin labarin haka ya kasance. Ɗauki labari misali, labari ne ya zo mini aka ce me ya faru ne tsakaninka da Malam Yusuf mai doya, yana ta zagin ka. Ce ni Yusuf yake zaga? Ce me faru? Kai kar ka ɗauki cewa Yusuf ya zage ka din tukunna, ka dubi halin Yusuf, da gaske zai iya zagi na? Me kake ga zai jawo Yusuf ya zage ni? Kaga ka dubi halinsa. Abu na biyu, ka bi labarin wa ya gaya ma, a ina ka ji labarin. To in ka fara bin jin sanadin labarin, wane ne ya gaya mini, ka zo ka bi wane, in ka zo za ka zo ka samu shiririta ne, ba komai, abun ma bai auku ba ma, babu labari. Yusuf ma bai san da wannan maganan ba kwata-kwata. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da mutane mu ba sa yi, bincikan labari. Ka bi labarin abu, ka tabbatar da abun nan cewa eh, hakan ya faru. To wajibi ne dole sai ka bincike wannan. Saboda wata rana wani abu zai iya kama da gaskiya, amma ba gaskiyan ba ne. Wani ya taba sakan matarsa akan labari, Shi yana da mata. Mukaddara a ce ɗaya daga cikin ɗalibai na za su yi aure, sai mata na suka ce za su yi anko, sai na ce to ku yi. Sai suka yi anko. Matan Manga tana da shi, matan Bashiru tana da shi, matana tana da shi. Shi bai sani ba, na matana ya sani. Ni ba na gari ko kuma wani abu dai da saura, ya sani cewa ga shi ka'idodi na, sai ya labarta mini cewa ai iyalinka ta je wuri kaza, kuma har ta ganta tana rawa da dressing kaza, kila ma yayi snapping ya tura ya ce kaga yadda suke rawa. Kila kai ka biya kuɗin ɗinkin, ka san ɗinkin misali, ba tare da ka bincike ba sai ka ce ka sake ta. Da aka bi salsala, ita bata san da wannan ba, amma tabbas ɗaya daga cikin kawaye ta sun je bikin. Kawayen ma ba matan Bashiru ba ne ko na Manga, a'a, kawar ta je ta ari kayan, kuma yarinya ce wanda bata yi aure ba. Kaga rashin baka bi diddigin labari ba, ka saki matarka banza. Shi yasa Allah ya ba mu ka'ida, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai aka fara ɗauko wanda zai kawo mugun labari ma, aka sa masa alama akwai nau'i na fasikanci tare da shi, musamman in bai da gaskiya. Allah ya ce fatabayyanu, ku yi bincike. Me yasa? An tusibu qauman bi jahala, kar ku je ku auka wa mutane da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, za ku wayi gari bisa abin da kuka aikata kuna da dama. Haka Allah ya gaya mana. Duk sanda labari zai zo, dole ku yi bincike, hakan ya kasance ko haka bai kasance ba. Yana daga cikin hanyoyin da ake amfani a bata mutane. Idan ana ganin akwai wani mai daraja, sarauta ko ɗan siyasa ko wani mai kuɗi, kana kusa da shi, kuma ana ga kamar za ka zamanto magananka ne karɓar biya a can, sai a duba mai wancan ya fi ki. Misali, kana da wani wanda ya yarda da kai sanata ne, kana da wani wanda ya yarda da kai gwamna ne, ko ɗan takarar gwamna, ko wani mai kaza. Kai tsaye wani sai ya yi ƙoƙari ya je ya ce kaza. Kai koma bayan an yi zaɓe sai ce wane fa ya yi antifati, bai zaɓe ka ba, wane yi, saboda yana so ya bata ka. Wanda idan aka zo wancan kila har ya sha duka kanka, amma me yana gani yanzu wannan gwamnatinsa zai kafu, zai ci gaba, ya zai yi ya bata shi, sai amfani da wannan. Yawanci an cutar da 'yan uwanmu akan wannan da yawa. To wannan yana da kyau mutum ya sani, sawa'un addini yake magana ko a wajen addini, ka'ida shari'a ya gaya mana, ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani lafazi da mutum zai faɗa face akwai mala'ika wanda Allah ya tanada za su rubuta abin da mai shi yake faɗa, kuma za a masa hisabi gobe kiyama. Kada mu ɗauka cewa idan magana ce ta kasuwanci ba za a yi hisabi ba. Kar mu ɗauka idan magana ce ta siyasa ba za a tambaye mu akai ba. Kar mu ɗauka cewa wani magana ne wanda yake wajen masallaci. A'a, min kaulin a ka'ida na Larabci malamai suka ce idan ya zamanto na kira ya zo a siyakin nafi, a ce babu wani zancen da za ka faɗa, to duk wani zance, lafazi, malamai sun ce lafazi da kake gani, in ka ce ƙala lafazi ne, to shi ma sai an tambaye ka, kuma sai mala'ika sun rubuta. To sai ka tuna lokacin da kake so ka bata wancan, da ka yi imani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka gajiyar da kanka ba. Ba abun da kowa zai samu sai abun da Allah ya rubuta masa. Mun karanta tun muna Islamiyya cewa yaro yana cikin jatumansa, an umarci mala'iku su rubuta masa arzikinsa, su rubuta masa ajalinsa, su rubuta masa mutumin kirki yake ko na banza. Duk abun da kake yi nan kana yawo ne a kaddaran Allah, kana tara kanka zunubi. Ba lalle ba ne sukan da ka faɗa ya amfana. Ta iya yiwuwa zai cutar da shi na wani lokaci kaɗan kafin a gane cewa karyan da kai. To saboda haka yana da kyau irin ka'idodin da za mu yi amfani kenan shine at-tathabbutu fil akhbari. Za mu zo mu ga ayoyi da hadisai akan wannan. Ka'ida na biye da wannan, raddul ghiba alal mughtab. Kai ƙoƙari lokacin da wani ya kawo yana radin wani, ka maida masa martani akan radin da ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya mai da martani akan mutuncin dan uwansa da ake cutarwa, sai Allah ya mayar da wuta ga fuskarsa shekara 100,000. An zo ana bata Suleiman, sai ka ce ka ji tsoron Allah, Suleiman ba haka yake ba. Ka kawo sifofinsa mai kyau, kuma kaki da yarda da wannan abun da ake yi, ka tsare masa mutuncinsa.
Abin da ake so ka yi wa ɗan uwanka musulmi kenan. Idan ka ga ana zubar da mutuncinsa, abin da ake so ka yi shine ka kare mutuncin ɗan uwanka musulmi, saboda ga ladan da yake da shi. Abu na ƙarshe wanda ya kamata a lura shine, a lokacin da magana ya zo sai ka duba, akwai abin da ake cewa kalamul akrani yutwa wala yurwa. Maganar sa'annin juna, in nake nufi sa'annin juna ba dole sai a shekaru ba, shekaru yana shiga ciki, amma abin da zai fara shiga ciki shine ya zamanto mate naka ne a kasuwa. Ni ɗan kasuwa ne, kai ɗan kasuwa ne, muna da mu ake ji a Hong. In an ce wane, a za a ce wane. Kaga akwai nau'i na competition tsakaninmu. To irin waɗannan karɓan maganan ɗaya akan ɗaya akwai hatsari, saboda galibi wayanda suke sa'annin juna suna hasada kamar zakara, ko cikin malamai ne, ko cikin ɗaliban ilimi, ko cikin 'yan siyasa ne, ko cikin menene, ana ɗaukan mataki wajen sauraron maganansu. Shi yasa aka ce yutuwa wala yurwa, na da shi ake maganansu ba a ruwaito shi, ba a kai labari a ce ashe an ce wane kaza ne. Don yanzu zamaninmu na siyasan nan, mutumin da bai taba wuce Hong ba, sai a zo a bata masa suna, a ce masa ai yana luwadi, a ce masa yana kaza, saboda a bata shi. Ana so a bata shi a gaban musulmai, sai a ce yayi kaza, yayi kai, kila ma wani laifin da yayi lokacin ma bai balaga ba, sai a ɗauko saboda a bata shi, din ya zama mutumin kirki mutane za su samu sauki. Abinda Allah ya gafarta masa, amma mutane sai su dago ba su gafarta masa ba. To sai ka duba wa ya faɗi wannan magana. To don haka sa'a ne wajen kasuwa, sa'a ne wajen mataki na siyasa, sa'a ne wajen aiki, sa'a ne wajen ilimi, sa'a ne wajen me, to shi ma ana lura da wanda yake kawo magana akan wannan din. Za ka lura da shi cewa wayannan fa akran ne, magana tsakanin su sai a hankali. Ka'ida na uku wanda za mu lura shine ka'idodin da ya kamata musulmi ya lura asali tare da ɗan uwansa musulmi. Na farko, ka zamanto mai yalwa wajen mu'amala da ɗan uwanka musulmi. Ya zamanto janibinka yana buɗe ga kowane musulmi, zai iya kusantanka, ka ji ka san ɗabi'arsa, ka iya masa gyara in yi kuskure, in taimako yake nema ka iya bashi wannan taimako. Wannan ana so kowane musulmi ya zamanto haka. Kar ya zanto idan na ganka ina tsorata, ba zan iya zuwa wajenka ba, ina ji kamar za ka iya cutar da ni. In samu nutsuwa da kai cewa kai nawa ne, duk inda na ganka hankali na yana kwance. To ana so musulmi ya sauƙaƙe janibinsa haka ga dan uwansa musulmi. Ka'ida na biye da wannan shine, ya ya kamata musulmi zai kasance da ɗan uwansa idan ya haɗu da shi ma? Wani irin sakin fuska ya kamata? Ya kamata tun da wuri ina ganin ka kana gani na, zan samu kwanciyar hankali, hankali na ba zai tashi ba, saboda na ga alaman a fuskanka, na ga kana jin daɗin gani na. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum lan tasawun nasa bi amwalikum, ba za ku taba yalwatar da mutane ku wadatar da su da dukiyanku ba, amma annabi yake cewa za ku iya wadatar da su da sakin fuska. Da zan zo ka bani kuɗi, ka daure min fuska, ya fi ka sake min fuska mu yi musafaha, ka mun kyakkyawan fata, wallahi ya fi kuɗin da za ka bani, saboda ka bani da kunci da kaskanci, sai in yi shu'uri kaman ƙwace na ma. To don haka annabi ya ce ba yanda za ku wadatar da mutane da dukiyanku, amma za ku wadatar da mutane da sakin fuska daga gare ku. To bayan wannan yana daga ciki har yanzu mu'amala man akhta fi talabihi lil haqq. Idan mutum yayi ƙoƙari yanda zai iya gane gaskiya ko ya binciko gaskiya, sai yayi kuskure, yaya za mu yi mu'amala da shi? Iya ƙoƙarin sai san gaskiya bai sani ba, sai yayi kuskure, za mu dinga kallonsa da kuskure na? A'a, baka ji abin da nassin hadisi yake ba. Duk wanda ya ƙoƙari ya gane gaskiya sai ya dace da gaskiyan, yana da lada biyu. Idan ya yi kuskure yana da lada ɗaya na ƙoƙarin da ya yi. Ashe ba a kama ka da laifi lokacin da kai iya ƙoƙari ka san ina ne gaskiya yake sai kai kuskure. Wannan ya kamata mu ɗauki wannan ka'ida mu yi amfani da shi. To sannan har yanzu malamai suka ce mu gane zikirin nasu da wa zikirullahi dawa. Wannan ka'ida ce. Ambatan mutane cuta ce.
Ka dinga kiran sunan jama'a da mummunan abu in ba da mai kyau ba, cuta ce. Amma ambaton Allah shine magani. Ma'ana ka yi ƙoƙari ka ga in dai za ka furta sunan mutum alkhairi za ka faɗa. Idan ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru, ya fi maka alkhairi. To bayan wannan, abu na ƙarshe shine ka yi ƙoƙari cewa duk mutumin da za ka yi magana a kansa, ko kuma duk wanda yake da haƙƙi a kanka, ka tabbatar da cewa ka ba shi haƙƙinsa gwargwado. To za mu bi wa'annan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, mu ga ayoyi da hadisai waɗanda za su kwaɗaitar da mu saboda mu nutsu akan irin waɗannan baki ɗaya. A na farko, mun faɗa cewa yana daga cikin ka'idodi da muka za mu lura da shi, shine ka'idoji na lura da yin hukunci akan ɗan uwanka musulmi. Ka ce wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Ubangiji ta'ala ya faɗa, ya haramta a cikin littafinsa kuma mai girma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta cewa mutum ya soki ɗan uwansa musulmi ta yadda zai bata shi. Allah ya gaya mana: "Wala yaghtab ba'dukum ba'dan", kada ɗayan ku ya ci naman juna. Har Allah ya ce: "Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu." Akwai hadisi mai rauni wanda wata rana Annabi yana tafiya sai ya ga jaki ya ta mace, ta rube, tsutsa na bi. Sai ya tsaya saboda yawa sahabbai wa'azi, sai ya ce: "Kulu min hadhihi jifa, ku ci wannan mushin." Sai suka ce: "Manzon Allah, wannan koda bata mace ba ma ba a cin jaki, haramun ne, balle ta mace kuma ta rube, cin rube ai habis ne." Sai ce: "Ba za ku iya ci ba?" Sai suka ce: "Ba za mu iya ci ba." Sai ce: "To amma fa wanda yake raɗan dan uwansa yana cin naman sa, gwanda ya ci wannan ya fi masa alheri. In ba za ka iya cin wannan ba, to ka haƙura da cin naman dan uwanka." Sai Allah ya ce: "Ayuhibbu ahadukum Allah an ya'kula lahma akhihi maita?" Yanzu ɗayan ku yana so bayan dan uwansa ya mutu a ce a yanko masa namansa zai ci, zai iya? Allah ya ce: "Fakarihtumu", kun ki ku yi hakan, ba za ku iya ci ba. Sai Allah ya ce: "Wattaqullaha", to ku ji tsoron Allah lokacin da za ku ambaci sunayen ƴan uwanku ba ta hanyar da yake da kyau ba. Kila wani zai ce: "Ai abun da nake faɗan daidai ne." Shine malamai suka ce abun da zai fassara maka giba ya zo cikin hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, yanda Imam Muslim ya ruwaito. Abi Huraira ke cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Atadruna mal ghibatu? Ni kan mutane, ko kun san menene radi kuwa?" Qalu: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Sai suka ce Allah da manzansa shi yafi sani. Sai Annabi ya ce: "Qala zikruka akhaka bima yakrahu." Ba wani abu ba ne radi, ka ambaci dan uwanka da abun da ka san in yaji baya so. Ko da abun fa haka ne, ka ambace shi da shi ta yanda ka sani in ya ji ba zai ji daɗi ba. Sai wani sahabi ya ce da manzon Allah: "Afara'aita in kana fi akhi ma aqul?" To ya manzon Allah, idan abun da nake faɗa haka yake fa, haka sifan dan uwan nan yake? Kala: "In kana fihi ma taqul faqad intabtahu." In dai ka san baya so kuma abun da kake faɗan gaskiya haka yake a cikin sa, to lalle ka ci naman sa. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. Idan ko baya cikin sifan da kake faɗa, ba haka yake ba, to Annabi ya ce ka masa kage, ka masa karya. To kaga Ubangiji ta'ala ya nuna mana haramcin raɗi kenan, yan uwa. Idan muka duba hadisi da zai sake nuna mana tsananin wani bala'i da yake nuna cewa raɗi mummuna abu ne, ya kamata mutane su bari, hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Bara ɗan Azib. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake: "Ar-riba ithnani wa sab'una baban." Zunubin riba babi kusan 72 ne in za a raba riba, interest da muke ci. Adnaha, mafi ƙarancin zunubin din shine mithli itiyanin rajul ummahu, shine mutum ya sadu da jatumarsa. Kun san dai zina da matan da dama halaliyanka ne, zaka iya aurenta, amma baka aure ta ba tukuna sai kai zina da ita. Manzon Allah ya ce banda shirka da Allah ba abin da ya kai shi girma. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubin riba da za a dividing din shi gida 72, to kaso ɗaya idan aka ɗauka, Laifin shine kamar mutum ya kwanta da jatumansa. Ba za ka gane girman wannan ba, jatumanka haramiyarka ne, sannan jatuma ce ta girme ka, sannan kuma kaman ka danne ta dum jatuma ba za ta bata kanta ba, ka yi mata fyaɗe. Ya ce haka yake a ciki. To sai ya ce wa inna arbar riba, amma abin da ya fi riba tsanani kuma, ka duba zunubin riba ko, sai annabi ya ce amma abin da ya fi riba tsanani istatalatu rajul fil ardi akhihi, dan adam ya je ya shiga mutuncin dan uwansa ya ce sai ya zubar, ya rantse sai ya keta mutuncin wani, yayi a Facebook, yayi a wannan, duk wani secret din sa ya ƙoƙari ya ce billahi lazim sai na yi wance kali da wani. To fa zunubinka yafi wanda ya kwanta da jatumansa din, yafi wanda ya ci riban. Dan sai da annabi ya kwatanta a kasa riba kashi 72, guda ɗaya kamar mutum ya kwanta da jatumansa. Amma annabi ya ce mafi munin da ya fi wannan shine mutum ya je ya tsoma baki cikin mutuncin dan uwansa sai ya keta, sai ya zubar. Kuma kar ka ce ai laifi ya min, duk laifin da ya maka bai halalta ka masa sharri, bai halalta ka masa kage, bai halalta ka ce sai ka hada shi da mai gidansa, sai ka hada shi da matarsa, sai ka hada sa da dan uwansa, sai ka zubar da mutuncinsa, sai ya zama to shi kadai yake tafiya. Idan kai wannan kana yi wa kanka ne yawa. Ba sai mun karanta dukkan hadisai akan wannan ba, guda biyu ya ishe mu akan abin da ya shafi me, akan abin da ya shafi wato giba. Mu je ka'ida na biyu, kyautata zato. Allah da kansa ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran minaz zanni inna ba'da zanni ithm wa la tajassasu. Allah ce ya ku masu imani da Allah, ku guji yawan zato. Zato annabi ya ce ku guje shi. Ya kaza ina tsammani wani nan, a'a, ijtanibu kathiran minaz zanni. Me yasa? Inna ba'da zanni ism. Allah ce mafi yawan zato zunubi ne. Sai Allah ya ce wala tajassasu. At-tajassus shine bin diddigin mutum. Kaga dai daga cikin mutum ya wuce a nan sai ka ce ina wane zai je da daren nan, sai na bi shi. Ina ruwanka da shi? In ya je shiga masallaci kai ma sallah za ka yi? Kuma ko da sabo zai je ba ce ka bi shi ba. Ai Allah da ya hana sabon yana ganin sa. Kai ba aikinka ba ne. Amma kawai kana son labari sai ka yi, ba daidai ba ne. Kun san me yasa wannan abu yake kamar a kasan Turai wannan ya zama hanyar abinci yanzu. Ya zama hanyar abinci. An taɓa yi wa wani sarki daga cikin sarakunan Larabawa, yana so ya tafi Paris, ya je ya sha iska su yi wasa da iyalinsa ne ma. Sai ya ga idan ya je waɗanda suke cikin embassy za su iya ba da information, sai ya canja ambassador, ya canja na Paris, sai ya canja na London. Sai yi kamar zai tafi London, amma kankace kobo akwai masu bin diddigin labari tuntuni duk inda ya je, wallahi tallahi suna ɗauka, shi bai sani ba. Har ya je tafi Paris, har suka zo suka tafi ruwa, aka kawo musu jirgin ruwa wanda za su yi wasa a ciki. Ya tube, matarsa ta tube dai, suka sa dai dress na dai bai kamata a ga babban mutum da shi ba. Suna gamawa sai aka nuna musu, kun ga wannan, ga rayuwanku gaba ɗaya, za ku biya ko mu yada. Wannan yana daga cikin abin da yake motivating mutane su yi wannan. Musamman 'yan siyasan musulmi dole su mai da hankali. Yanzu zamani ya kai ga zaka ga wani kaman da Allah sai ka ga ya tura maka mace kaman za ta nemi ta aure ka, ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi ta yaudare ka, ka yi abin da addininka ya saba, ka yi abin da bai dace ba, ta samu rekod, shi kenan magana ya ƙare. Ta samu banki ba sai ta yi aiki ba. Duk sanda ta yi talauci za ta ce tura min kaza, ita za ta yanke, ko kuma abun yana nan fa ban goge ba. To wajibi ne masu darajar mu, masu mutuncin mu su kula da mutuncinsu. Dole ne su lura da wannan. Wayannan shi yake sa a yi hacking account na mutum.
Kaga mutum ya yi hacking account, ya yi posting wasu abubuwa, a ce kai saboda a ci ma mutunci, a zubar ma da mutunci da saura. To dole mutane su mai da hankali da wannan. Masu yin haka kuma su zama to masu tsoron Allah. Yana daga cikin abin da bai halalta ba. To a nan Ubangiji Ta'ala ce mu guji zato. To bayan zato sai Allah maɗaukakin sarki, dama mun ce kyautata zato ko? Ka duba kissan da na Aisha radiyallahu anha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka tafi wani yaki, Annabi al'adansa yana tafiya da wasu iyalansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ana sa musu wani sirdi da wani rumfa akan me? Akan rakumi, wanda matarsa za su zauna a ciki, ba za a gansu ba. Akwai mai jan rakumin, akwai waɗanda kuma suke bin bayan sojoji a baya, waɗanda in abunmu ya faɗi ko waya ko wani abu misali, za su taho da shi. Mutane ne masu amana. Kaga mai amana ne ake ɗauka aji a baya. Ana kan haka, da aka je aka yada zango a wani wuri, a sai Aisha ta fita cikin rumfan nata, ta sauka kan rakumin tunda ya kwanta, ta je ta biya bukatanta. Kafin ta zo, mutane sun kama hanya, mai jan rakumi ya ja rakumi, rakumi ya kama hanya ya tafi. Sai Safwan, shi ne wanda yake amini da yake bin baya, ya san Aisha kafin saukan hijabi. Aisha da ta taho ta ga mutane sun yi gaba, kar ta bata a daji, sai ta kwanta a wurin. Ta san aka je ba ta nan, za a dawo baya. Wannan yana zo yana ganin ta sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ce, "Wallahi banda wannan kalman da ya faɗa na inna lillahi, bai min magana ba, ban yi magana da shi ba." Kawai ya kwantar da rakuminsa, ya sauka ya kwantar da rakuminsa, ita kuma ta haukar rakumi, ya kama ja har suka zo gari, har suka samu wayancan. Amma sai aka samu Abdullahi bin Salul, ya je ya concocting sharri, kalma ɗaya kawai ya faɗa na bala'i. Ka san munafikin ba zai faɗi abin da za a iya convicting nashi a doka ba. Sai ce, "Ima na geja kalmar nan fa ina suka zauna?" Ka san kalma ne mai to wawayen hankali daga cikinsu kuma sai suka dinga cewa ai kaza ya faru. To duk wanda aka ji magana a bakinsa a masa bulala. Amma shi da ya zo da sharrin ba a da hujjan da za a kama shi, sai Allah kaɗai ne ya kama shi, duk ya san saririnsa. To haka ka'ida da Bahaushe ya ce a bakin wawa ake jin magana. Sai ka jefa wani kalma mai shubuha, sai wawa ya fassara, ya rubuta, ya fito da shi a fili. Da an kama shi kuma sai to asalin gana nawa yana nawa yana. Misali kaman kai ne, haya haya an kawo mara lafiya, Mala Salihu yana rukiya ta idohiyo kikihi zuma, daga idohiyo kikihi kawai kawai sai Suleiman ya fara ce to Allah Allah mutum ya ga sai yi kuma wane ga Salihu ne ya faɗa? Eh, Salihu ne ya faɗa? Amma tambayar ai haka yake nufi, shi ya san abin da ya faɗa ai. Ka gane ko? To wannan shine abin da yake faruwa. To ga abin da Ubangiji Ta'ala ya gaya mana. Bayan da Allah ya saukar da aya a kansu da sauran waɗanda suke magana, sai Allah ya tsawata cewa idan kuka ji magana akan ɗan uwanku musulmi, Allah ya ce laula isami'tumuhu, me zai hana yayin da kuka ji mummunan zance, zannal mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khaira, me zai hana mumunai mata da mumunan maza su zaci alkhairi da ƴan uwansu? Me yasa lokacin da kuka ji labarin ba ku kyautatawa ne zato ba? Me zai hana ku zaci alkhairi da kawunanku? Me riban ku a yada sharri? Wa qalu hadha hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me yasa ba za ku ce tsarki ya tabbata ga ka ya Allah, wannan kariya ce ba za mu yadda da shi ba? Sai Allah ya ce istalakaunahu bi alsinatikum, yayin da kuke yawo da zantuka mara kyau da harcenku, wa taquluna bi afwahihim bi afwahikum, kuna faɗi da bakinku, ma laysa lakum bihi ilmun, abunda ba ku da sani akai. Sai Allah ya ce wa tahsabunahu hayyinan. Nan ne mutane suke halaka. Kuna ga maganan kaman da wasa yake, kaman wasa kake ka ce wace yar iska ce, kaman abun da sauƙi ka ce wane dan iska ne. Wa tahsabunahu hayyinan, Allah ya ce wa huwa indallahi azim, a wajen Allah yana da girma. Saboda kankace wane dan iska ne, wacce dan iska ce, ya kamata ka kama ta red handed, ba wani shakka ba komai.
Amma da jita-jita ka fitar da ita a cikin mutanen kirki. Allah ce istalakawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Kuna yada shi da harcenku, kuna faɗai da bakinku abin da ba ku da ilimi akai. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna zaton abun mai sauƙi ne, alhali huwa inda Allah azim. Allah ce laula istamitumuhum qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Me zai hana ku lokacin da kuka ji suka faɗi wannan magana ku ce mu dai ba zai yiwu ba mu dai a ji wannan a bakin mu. Subhanaka hadha buhtanun azim. Sai Allah ce ya izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah yana muku wa'azi da kansa, kar ku sake komawa irin waɗannan zance har abada in kuntum mu'minina, inda gaske ku mu'minai ne. Ka duba abin da Allah madaukakin sarki yake gaya mana. Wannan ka'ida ce duk sanda za a kawo sharri akan dan uwanka, kar ka fitar da shi a ko'ina, a kasuwa, a siyasa, a wurin aiki, a gida, akan aure, akan inda ya sharri magana mara kyau, to shine ka'idan da Qur'ani ya faɗe ka. Ka zaci alheri da shi. Ubangiji ya ce kuma ka ce mu dai bai yiwa mu furta wannan magana, ya yi girma, wannan ma karya ce. Sarki ya tabbata ma Allah, Allah shi ya fi sani, ba mu wannan magana mun barranta, ba mu iya ɗaukar wannan mu ɗora wa ɗan umu mu bi shi da shi. Kuma sai mutane suka ɗauka Facebook, wayannan social media abun nan kamar bai yana da hukuncin magana da harshe. Abun da ka rubuta da bakinsa ɗaya yake da in ka rubuta saki bai saku ba. To shine abun da kake a can fa. Ka rubuta wannan, ka rubuta wannan, ka rubuta wannan, ka tabbatar abun da ka faɗa tabbas gaskiya ne. In babu kai shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ka'ida na uku, yan uwana musulmi, shine wajibi ne kai magana da adalci da ilimi akan mutum. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu kumu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Ya ku masu imani da Allah, ku kasance mutane ne tsaye da adalci in za ku yi magana akan mutum. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada gaba da kiyayya ga mutum ya sa ku kasa masa adalci cewa ba za ku faɗi gaskiya ba. Ko da kuna gaba da wane makiyinka ne, in ka san ba laifinsa ba ne, sai ka ce gaskiya wane ba halinsa ba ne, ba na son sa, amma wallahi kaza shari'a aka masa. To wannan shine fa adalci, wannan sai mumini zai iya. In babu zai ce dama wa daka yau ba hawa ko ba haka ba, to kar ka yi wannan. Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumi. Wajibi kenan yan uwa mu tsaya da adalci akan irin waɗannan mutane. Ka'ida na huɗu, in ko dole za mu yi magana, to dole ne mu yi magana akan adalci. Allah ce wala tabkhasu an-nasa ashiya'akum wala ta'saw fil ardi mufsidin. Idan har kayan kasuwa Allah ya ce kar mu bata, kayan da wani yake tallata Allah ya ce kar mu bata, kar mu yi tafiya da barna, ya ya bata dan uwanka? Suleiman yana sai da huluna, kar mu ce masa hulunansa jabu ne, wannan yar gela ne ba yar Maiduguri ba. A'a, wani ita yake so. To ya idan muka taɓa mutuncinsa? Saboda haka duk abin da zai taɓa mutuncin ɗan adam ba abu ba ne wanda ya kamata musulmi ya fada a cikin, muddin babu nassin Qur'ani, sai in nassin Qur'ani ne, wancan kuma wani abu ne, faɗin abun da Ubangiji ta'ala ya faɗa ne. Ka'ida na biyar game da magana akan ɗan uwanka musulmi shine al'ibratu bi kathratil fada'ili. Mu lura da yawan falalan mutum, yawan darajar mutum. Zan ba mu misali guda ɗaya. Wani sahabi ya saki matarsa. Da aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, wane ya saki matarsa? Sai annabi ya kira shi ya ce ka mai da ita, Allah yana son ta saboda tana kiyamun laili. Ka duba, ta ma laifi ne, amma tana da matsayi, tana da addini, tana da falala. Sai annabi ya ce ka mai da ita, Allah yana son ta saboda tana yin kiyamun laili, mutumiyar kirki ce, mai tsoron Allah ne. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, wannan za ta daina.
Me aka lura? An lura da value nata wajen addini da abun da take da shi. Kuma jama'a, da muna amfani da irin wannan ka'ida, za mu zauna lafiya. Sallan da muke yi, Allah ya karɓa mana saboda ya lura da mafi wanne mafi alkhairi. Wannan ka'ida, Ubangiji Ta'ala ya sanya ka'idan musamman wajen shigan aljanna. Allah ce: "Wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyamati fala tuzlam nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin." Allah ce gobe kiyama za mu aje mizani na adalci, za a auna ayyukanmu. Ubangiji ya ce ko da gwargwadon ƙwayan komayya ce, za mu zo da abun da ka aikata na alkhairi, mun isa masu hisabi. Amma ya ka san hisabi? Ka san yanzu in dai an ce duk aikin alkhairi, duk furucin da muka yi, duk aikin da muka kalla da ido, abun da muka yi da hannu, abun da muka yi da kafa, abun da zuciya ta boyar, an yi rikodi na sharri ko alkhairi, kana tsammani wanne zai fi yawa a wajenmu? Amma sai Allah Madaukakin Sarki ya mana rahama, ya ba mu dalilin tuba, muna tuba, har in muka tuba ana canja mugun aiki ya zama alkhairi. Sai Allah yake cewa gobe kiyama idan aka auna, faman sakulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk mutumin da mizaninsa ya nauyaya, aikin alkhairi ya fi yawa, Allah ya ce waɗannan sun me? Sun rabauta, sun shiga aljanna. Ko a jarabawan makarantu za a gaya maka pass mark daga 40 zuwa sama, ko ba haka ba? Abu ne 100, amma an ce in ka samu 40 ka ci. To dama ba dai ka shiga aljanna ba ake so? Shikenan, daga mai 40 da wanda yake first class duk dai aljanna za su shiga, sai dai a dan bambanta gidaje, amma dai ka kuɓuta daga duka, ka kuɓuta daga azaba. Da za a lura cewa ana lura da laifuffukanka, za ka shiga aljanna ne? Ba za ka shiga aljanna ba. Wato wannan ka'ida ce Allah ya ba mu wajen mu'amala da kanmu. Abin da ake so mu yi shine mu yi weighing 'yan uwanmu. Ka lura da ni Hassan, a zaman da kake da ni, wanne ya fi yawa a rayuwana da kai? Cutar da kai nake yi ko amfani na ya fi yawa gare ka? Amfani na ga al'umma ya fi yawa ko cutar da al'umma ya fi yawa? Ni in kalle ka, amfaninka a wajena alkhairi ya fi yawa ko alkhairi ya fi? Haka za ka ɗora matarka a kai, haka za ka ɗora abokinka a kai, haka za ka ɗora duk abin da kake yi. Shi yasa za ka ga mutum ya shiga kasuwa, gobe gobe ya shiga. Duk da ya shiga jiya ya faɗi, jari ya shiga da 100,000 ya fito da 70,000, ya sake shiga ya fito da 40,000, zai sake shiga? Amma ya shiga sai ya ga dai yau ya dawo da uwar kuɗi, amma ya ci abinci ribansa, ya ci abinci da sauran-sauran kuɗinsa nan, kuɗin bai rabuwa. Gobe ya dawo da 10,000 a kai, ko dai bai kai nawa ne ba, ashe abun yi ne. To don haka ana duba wanne ya fi amfana. Ku lura da wannan saboda ku fahimta. Allah ya ce: "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Ruwan da Allah ya saukar daga sama da ya ce mai tsarki, wanda ya sauka tun kafin ya taba kasa ne yake pure water, ba abin da ya taba shi. Amma duk ruwan da ya taba kasa, za ka duba ga gidaje mun haka bayan gida muna ba haya a ciki, mun buɗe shi kuma soakaway namu yana tafiya lambatu, makabartanmu yana nan, kwatanmu yana nan, matanmu suna haila, ana jefar da jaki da rago, duk abin da yake na rubewa, ruwan saman nan gaba ɗaya zai zo ya dake shi, ya tara shi, ya zuba shi a lambatu, ya tafi. Gwamnati ta sa pipe, lariyan kasa ya tsiyaye shi, ya zo da shi. Ruwanmu ɗin ne, shi ne za mu sha. Amma me yasa aka halalta mu yi wanka, mu yi alwala da shi? Saboda ruwan da yake mai kyau ya fi ƙarfin mara kyau ɗin. Shi yasa kaga jinin dabbobin da muka yanka suka bata, shi yasa warin gawawakin suka bata, shi yasa soakaway namu, duk kowa soakaway nashi yana cika cikin damuna ko baya cika? Wai da yake tafiya ina yake? Na mun go sanye bibiyu. Wallahi tallahi mu muke shanyewa. Ai akwai inda yake zuwa ne? In kuna so ku gane wannan, in aka tona borehole babba a unguwan nan, ana jin ruwan kullum ana sayarwa, billahi azim rijiyan anguwan nan da soakaway anguwan nan sai ya bushe. Haka ne ko ba haka ba? Abar gumna waina sai a sa chemical ne, sai a ce pure water, ba wani pure. Amma me yafi yawa? Pure din yafi yawa. Inda za ku gane, gaba ɗaya kasan Hong, in an yi lissafin inda mutane suke zaune da inda ba mu gina ba, muna noma da saura, ba abin da yake rayuwa a gurin, za ku ga inda muke zaune ya fi kaɗan. To don haka in ruwan sama ya sauko, ya haɗu da na kasa da saura ya tafi, sai ka ga ruwan da yake mai kyau ɗin ya fi mara kyau ɗin yawa.
Shi yasa Annabi ya baka ka'ida: iza balagal ma'u kullataini lam yahmil khabasa. Idan ruwa ya kai tulu 2, ba najasan da zai sake bata shi saboda digan fisari a ciki ko wani abu. Shi yasa malamanmu na Malikiya suka ce idan ruwa mai yawa ne, najasa kaɗan ya fada ciki, makaruhi ne ka yi amfani da shi in akwai wani ruwan, amma in babu wani ruwan ba makaruhi ba ne. Shi yasa aka baka doka, ruwa sai in abun da ya canja launinsa ya fitar da shi a haicinsa na ruwa, ko ya canja ɗanɗanonsa ya fitar da shi a taste na ruwa, ko ya canja kanshinsa ya fitar da shi a ruwa, kafin a hana ka ka yi ibada da shi. Wa illa ya halalta ka yi ibada da shi. Ka duba jama'a, so idan wa'annan sallah shine muhimmin abu, an yadda ka yi alwala da irin wannan ruwa, ka yi wanka da irin wa'annan ruwa wanda yakini tabbas akwai wani abu wanda yake mara kyau a ciki, amma mai kyau din ya fi rinjaya. Ya za ka yarda ɗan uwanka ko matanka ko mahaifinka ko abokinka akan wanda shi almost da za a yi rating nashi sai a ce 85% mutumin kirki ne, amma ba a ce ka bi shi akan rashin kyau din ba, amma kar ka ɗauke shi ka ce gaba ɗayansa ba mutumin kirki ba ne. To wannan ita ka'idan da muka rasa kenan. Wannan shine ka'idan da muka rasa. So idan muka zo ka duba misali, ko da kan magana, idan muka zo magana kan shugabanninmu, mu ɗauki misali, wani in ya sa wani shugaba a gaba, za ka ɗauka ko Fir'auna ma wallahi tallahi ya fi wannan mutumin kirki. To ba a yin haka. Sai ka duba mai alkhairinsa, ka yi focusing akan laifin, ka faɗi ga wani inda wannan laifi ya kamata kar a bi shi akai, amma ayyukansa na alheri kuma kar a manta da shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da shi a wajen me, a wajen kula, a wajen me, a wajen wato magana akan ɗan uwan musulmi. Shine ka'ida na biyar da ya kamata mu lura da shi. Ka'ida na shida shine wajen yaya za ka fifita tsakanin mutane. Ba a fifiko a tsakanin mutane saboda duniya. Allah ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Wanda ya fi daraja a wajen Allah fa shine mai tsoron Allah. Ba laifi cewa wane kana fa'idanta da shi, amma gaskiya ba yanda mumini zai haɗu da fajiri, a ce ga mumini ga fajiri, a ce ka fifita fajiri akan mumini, baya taɓa yiwa. Dole mumini, in dai kai mumini ne, to dan uwanka mumini shine wanda yake sama. Saboda haka ba tare da za mu ɓata lokaci ba, za mu dasa aya a nan. Wata rana kuma in muka zo, insha Allahu ta'ala, za mu ɗora wannan bayani akan inda muka tsaya. Abubuwa ne, yan uwa, wanda yana taɓa mu, yana shafan mu ƙwarai da gaske. In muka tashi za mu zo mabahasi na biyu akan ka'ida: idan labari ya same ka akan wane, ya za ka yi mu'amala da shi? Ya za ka yi mu'amala da shi? Shari'a ya hana mu kwata-kwata mu yada jita-jita akan mutum, mu je mu ce wane kaza, wane kaza, wane kaza. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mutuncin ɗan uwanka musulmi ka yi ƙoƙari ka kare shi. Bal abun da ma yake cutar da mu, musamman duk lokacin da musulmi ya tsaya ɗan takara, ko musulmi ya yi mulki ko a wani wuri, a lokacin ne mutane za su sa mana waƙa a baki, mu mu ɓata da kayanmu. Amma in ba wannan ba, ko magana ma ba ma iya yi. Har tsoro kake yi ma, ko da laifi masu shi suka yi, ba ka iya magana. Yaushe musulmi ya lalace? To ka'ida, ko da ɗan uwanka musulmi ya yi kuskure, nasiha za ka masa, ko kuma ka roka masa Allah ya tsare shi daga wannan. Ba ɓata shi za ka yi ka lalata shi ba. Abin da nake faɗan nan ba ina kare wani ba ne, amma ka yi tunani, wata rana kai ne a wurin, wata rana naka ne a wurin, wata rana ɗan uwanka ne a gurin, kana buƙata a yi maka abin da nake faɗan nan. Yanzu haka kai tsaye ba wanda nake cewa kar ku yi masa haka, a'a, kowane ne haƙƙinsa ne a kanku in dai musulmi ne. Amma ba za ka ji daɗin wannan magana ba sai in ka zo position ɗin za ka ce gaskiya abin da aka faɗan nan daidai ne, ko in naka mutum ne za ka ce abin da aka faɗan nan daidai ne. Amma yanzu akwai wanda yake damun ka zuciya, za ka ga kamar ai wa'azin da ma ya zo ya karewa ne. Ba wanda nake karewa, ina kare mutuncin musulunci da ka'idar musulunci kadai. Ina so a mun, ina so ku yi kanku, ni kuma wajibi ne yi muku wannan. Saboda haka yan uwa, mu lura da wannan. Muna rusa gidajenmu, muna rusa relation namu. Abubuwan da ke raba tsakaninmu kenan. Kaga mutum da ɗan uwansa a gida, uba ɗaya uwa ɗaya, ba sa magana. Da za ka tambaye me ya faru, wallahi tallahi wani ne daga waje baya familin ya hada su, wanda in wane ya mutu ba zai gaje shi ba, wanda baka magana da shi dole zai gaje shi. Wani riba kake da shi idan ka raba su? Me za ka ci idan ka raba su? Za ka zama ɗan wane ne? Ba za ka taɓa zama ba.
Za ga mutum ya raba mutum da matarsa. Wani daɗi za ka ji aka ce wace ba ta da aure, wane ya rabu da iyalinsa? Za ka ga an sa an kori wane. Wani daɗi za ka ji idan wane ya kori ɗan gidansa wanda ba zai ɗauke ka ba, sana'a ma baka iya ta ba, ba harkanka ba ne. Me zai hana idan ka ga laifin yaron yana laifi, ko ka ja hankalinsa ko ka nemi wanda zai masa faɗa saboda ya gyara? Kana da lada, saboda Ubangiji ta'ala ce la khaira fi kathirin min najwahum. Allah ce babu alkhairi tsakanin duk inda kaga mutane suka haɗa kai kuskus kus, Allah ce ba alkhairi a ciki sai mutum uku. Duk inda kaga aka haɗa kai aka ware ana mitin, Allah madaukakin sarki ce babu alkhairi a ciki, galibi sharri ne. Sai wa? Allah ce illa man amara bi sadakatin. Na ga wani mabukaci, ba na son in faɗa, sai na zo wajen ɗan jima na ce, ɗan jima, kaga wannan bawan Allah yana bukatan taimako, ka taimaka. Allah ya ce to wannan yana da kyau, wannan yana da kyau. Illa man amara bi sadakatin aw ma'rufin, ko wani kyautatawa, in zo in sirranta kyautatawa, gashi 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 kaza, aw islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. In samu banga ko dan jima, ga abun da ya faru, ya za mu yi mu gyara tsakanin wane da wane, in asarta musu alheri. Amma Allah ya ce abun da ya fita cikin ukun nan, wallahi duk ganawa mutane ba alheri a ciki. In ka cire abu ukun nan, Allah ya ce sharri ne. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillah, duk wanda ya aikata haka, ya sirranta zance don sadaka, don kyautatawa, don sulhu tsakanin mutane saboda neman yardan Allah, fa sanutihi ajran azima. Allah ya ce wallahi tallahi za mu ba sa lada mai girma. Abdullahi bin Abbas ya ce ita ce aljanna. Allah ya ce wa sulhu khair, ba abun da yake mafi alkhairi kamar sulhu. Amma Allah ya ce wa uhdiratul anfusu shuh, sai dai zuciya tana hararo mai ruwa, ba ta san alheri. To don haka yan uwa, duk a rayuwar da muke ciki muna buƙata mu san waɗannan ka'idodi saboda mu zauna lafiya da yan uwanmu, mu ga cewa al'ummar nan ta haɗa kai, mu fuskanci abu ɗaya, mu iya mu cimma burinmu. Wallahi in babu, za a kwashe kafanmu kuma shikenan magana ya kare. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abinda muka faɗe shi daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu lada. Abinda muka faɗe shi na kuskure ko tutubin harshe, Allah ya gafarta mana. In akwai tambaya sai a yi.